Assalamu alaikum. Ina son yi magana a batun case ɗin wannan yarinyar Fati Daura da kanwata Hauwa Daura da menene ɗin nan dai. Case ɗin na wacce take duping ɗin mutane, tana samun ƙananan yara mata da suke sana'a, mata har da maza, ƙanana 'yan ƙananan sana'o'i, tana zuwa tana ba su fake alert, tana damfaran su, tana cutar su, tana musu sata. Wato Allah ya taimaka an samu an kama ta. An kama ta tana Metro a nan MTD. Amma abin da yake bamu mamaki shine wai wasu manya daga sama ana kiran police da suka kama ta, ana cewa su sake ta. Na an ba da sunayen mutum uku. Duk wanda ya sake kiran mutane police aka kara ce musu wai su sake ta, wallahi sai mun buga sunansu a social media. Kun san wahalar da muke sha wajen neman kuɗi? Kun san wahalar da muke sha kafin mu buɗe shagon nan? Ana kiran mu sunaye daban-daban, ana zagi mu, an ce mu nemi sana'a, mun nemi sana'a muna yi, kuma wasu 'yan iska sai su zo su dinga cutar mu, suna ba mu fake alert, kayan 100,000, suna zuwa da 200, 500, suna cutar mu, kuma ana cewa a ƙyale. Ba sai irin wahalar da muke sha ba sai a dinga cewa a ƙyale. In dan ba ku da imani, ku manyan da kuke kira, kuna kira police station kuna cewa a sake ta, da 'ya'yanku aka yi wa haka za ku ce a sake ta? Ai wannan ma mugunta ne, in ba kuna da hannu a ciki ba. Kun san mutane na matan nan ta damfara more than mutum 100? Ta je Abuja ta yi, ta je Kaduna ta yi, ta zo Kano ta addabe mu, mu ƙananan yara da muke sana'a ta addabe mu. A wani dalili sai ku dinga kira kuna cewa a sake ta? To ku sake kira wani police ku ce a sake ta, wallahi sai mun buga sunan ku, mu ce ku kuka ce a sake ta. Ku duba comment section ɗina ku ga irin mutanen da suke kuka, ƙananan yara mata masu sana'a, kowa yana kuka da ita. Kuma da farko za ta yi deny, sai ta ga an ba da evidence ta zo ta dinga cewa a yi haƙuri. Mamanta ta dawo tana cewa a ba da haƙuri. Don ku ba ku da imani. In kuna neman ta, don kuna neman ta shine za ku dinga cewa a sake ta a ƙyale ta? To ku sake kira ku ce a sake ta a ƙyale ta, ku ga abin da zai faru. Allah ya isa tsakaninmu da ku, wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba. Wannan irin rashin mutunci ne. Yarinya ta damfari mutane. Kuma wai akwai wata Aisha Ai, wata Aisha Ai a nan Bypass a Kaduna, wai a nan suke kai kayayyakin da suke ɗauka in suka damfari. Yanzu kula na kula da ta siya a shago na, ta zo ta bamu fake alert 80,000. Da aka tuntube ta, wai naira 36,000 ta sayarwa Ayi da kulan nan a Kaduna. Wai akwai wata Ayi a Bypass a Kaduna, ita suke kaiwa kaya, duk wani kayan sata da suka ɗauka ita suke kaiwa. To ita ma Ayi din, wallahi ki shirya. In za mu haɗa kuɗi mu sa a a kamo ki, sai mun haɗa kuɗi an zo har Kaduna an sa an ba mu ki an kawo ki Kano in Allah ya yarda. Mugayen mutane, yarinya ta zama barauniya tana sata, don ku take ba kuɗin sai ku dinga cewa kuna kira kuna cewa a yi haƙuri a sake ta. Me yasa za ku ba da ku ce a yi haƙuri a sake ta? Da adalci take, da gaskiya take, yanzu ba za ku yi hakan ba. Amma da yake budurwar ku ce, shi sa kuke kira daga sama kuna cewa a sake ta. To ba za a sake ta ba sai an kwato mana haƙƙin mu in Allah ya yarda.